Yanzu yanzu labari da ɗumi-ɗuminsa. Masu sauraron mu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wani lokaci. Za ku ji cewa mutumin da ya banka wa masallaci wuta a Kano, wanda har ya yi sanadin mutuwar mutane guda 17 yanzu haka, yayin da guda 12 suke kwance a asibiti, ya amsa laifukansa a kotu. Tirƙashi, masu sauraron mu, sai ku gyara zama, sannan ku biyo mu sannu a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji yadda ta kasance a kotu, yayin da a yau ɗin aka fara zama wato na shari'a akan abin da wannan bawan Allah ɗan shekaru 39 ya aikata. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Matashin da ya banka wa masallaci wuta a jihar Kano ya amsa laifin da ake tuhumarsa da shi da aikatawa a gaban kotu. Mutum mai shekara wato 39 wanda ya gurfana a gaban wata kotun shari'ar musulunci da ke birnin na Kano, inda aka tuhume shi da laifuka guda uku, ya ce ya amince da tuhume-tuhumen da aka karanta masa. A ranar Laraba 15 ga watan Mayu ne matashin ya cinna wuta a wani masallaci da ke ƙaramar hukumar Gezawa ta jihar Kano, daidai lokacin da ake gabatar da ibada ta sallar asubahi. Yanzu haka mutane da suka rasa rayuwarsu sanadiyar wutar da bawan Allah nan ya kunna sun kai mutane 17, yayin da wasu mutum 12 ke kwance a asibiti. Kotun ta ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 31 ga wannan wata na Mayu domin baiwa wanda ake zargin damar samun lauya, sannan masu gabatar da ƙara samu damar tattara shaidu. Tirƙashi, muna fata kotu za ta gaggauta yanke hukunci ga wannan bawan Allah wanda ya ta'addanci na kashe al'umma yayin da suke tsaka da gudanar da sallar asubahi a wani ƙauye da ke Gezawa ta jihar Kano. Waɗanda suka rasa rayuwarsu, fatanmu da burinmu shine muna addu'a Allah Maɗaukin Sarki ya ji kansu, ya sa aljanna firdausi makomarsu, ya kuma yafe kusakuransu. Haka zalika za ku cewa kotu ta sake hana belin Nnamdi Kanu. Wata kotun tarayya a babban birnin tarayyar Najeriya wato Abuja ta sake yin watsi da buƙatar bayar da belin shugaban haramtacciyar ƙungiyar 'yan aware ta Biafra wato IPOB, Nnamdi Kanu, inda lauyoyinsa suke neman kotun da ta kawar da umarnin soke belinsa na shekara ta 2017 bisa zargin tserewa shari'a. Haka kuma a yayin zaman sauraron, mai shari'a Binta Nyako ta yi watsi da buƙatar Kanu ta neman a kai shi gidan yari na Kuje, inda har aka ƙi yarda da buƙatarsa ta neman beli. Mai shari'an Nyako, wanda ta ce kotun ta daɗe kuma a lokuta da dama tana nazari akan batun neman belin na jagoran 'yan aware na Biafra, ta ce zaɓin da ya rage masa kawai a yanzu shine ya ɗauka ƙara kan hukuncin. Ta ƙara da cewa daga yanzu duk wata buƙata da aka sake gabatarwa kotun akan batun beli, to za ta ɗauki hakan a matsayin wasa da shari'a. Na duba na kuma gamsu cewa wurin da ake tsare da mai neman belin wuri ne da ya dace, in ji ta. Daga nan ta umarci Kanun ya mayar da hankali kan fara gudanar da shari'arsa. Kotun ta ɗage zaman zuwa ranar 19 da kuma 20 ga watan Yuni domin fara shari'ar. Kuma su sauraron mu, wannan shine gamayya kuma cikakken rahoton da muke tafa da shi a wannan lokaci. Fatanmu da burin shi mai Allah Subhanahu wata'ala jikan musulmai waɗanda suka rasa rayuwarsu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka, kuma muna ɗakin jiran ra'ayoyinku a ɓangaren comment akan irin labaran da muke wallafa muku a wannan tasha mai albarka. Ko ta.